Hello? Hawa, Lima, ya zaki kira ni irin wannan lokacin? Look baby, bai kamata kira ni da daren nan ba. Na tare da iyalina ina kwance. Ki bari baby, gobe za mu yi magana, kin ji ko? Yawwa, shikenan, I love you. Sai da safe.
Adnan. Adnan, yanzu cin amanar naka har ya kai haka kenan.
Wallahi ban taɓa cin amanar ki ba.
Cin amana ne mana, Adnan. Ka koma neman matan banza, Adnan. In ba matar banza ba ce, me yasa za ta kira ka a wannan lokacin? Magidanci ne ba kai.
Ba matar banza ba ce wannan. Yarinya ce da take gidan iyayenta, kuma iyayenta mutane ne masu mutunci. Kuma aurenta zan yi.
Aure? Adnan, aure?
Eh, aure.
Adnan, wasa kake, ba za ka iya ba. Wasa kake, ka daina irin wannan wasan.
Babu magana wasa, ai ban taɓa miki wasa da irin wannan maganar ba. Ko kin taɓa ji na furta?
In dai haka ne ko Adnan, ka cuce ni. Ka cuce ni wallahi. Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai.
Ki riƙe murya, kar ƴaƴan mu su tashi mana su ji wannan hayaniyar.
Su ci yan mana, su ci. Su ji sai me? Ba kai ka jawo ba, ni na jawo.
Haba. Mubina, ya ki abu kamar jahila wacce bata fahimci addini ba, menene tana ce zan ƙara aure? Akwai laifi ne?
Adnan, dan Allah ka yi haƙuri ka ji. Dan Allah ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka. Wallahi Allah na maka alkawari. Na rantse da Allah duk abin da kake so na farin ciki da kyautatawa zan maka shi a duniyar nan, kai har zuwa lahira ma zan maka komai wallahi Allah. Dan Allah ka janye magana auren, ka ce ka fasa, ka ji.
Na ji, na kuma gode. Amma gaskiya magana aure ki haƙuri sai na saki.
Adnan, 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 aure ba kake magana, wai ka san me aure? Muna zaune lafiya za ka kawo tashi.
Hello, sweetheart. Na'am. Ya kuma kace za ka kira ni baka kira ni ba? A'a, to ai kai kace za ka kira ni, shi yasa na ce bari in kira. A'a, to ba kai ma alƙawari ba kace za ka kira ni kuma haba.
Baby na, ki haƙuri, wallahi abubuwa ne suka yi min yawa. Amma kake damu. Zan zo in abu ya masa kin ji?
To shikenan, babu damuwa.
Adnan! Sleeping on duty. Zan haɗa ka da manaja ba.
Wallahi ba haka ba ne, akwai abin da ke damu.
Yes. Ga alama, you looking so fair. Me ke damun ka ne?
Mubina ce ta ɗaga min hankali akan wannan magana na ƙarin aure.
Wai ka gaya mata?
Ban gaya mata ba. Muna waya ne da Lima sai ta laɓe tana eavesdropping. Ta ji abin da muke cewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya aka ƙare?
Ka san Lima ba ta jin magana. Na sha gaya mata cewa ta daina kira na da daddare ina gida. Amma ba ta ji, sai ta kira ni dole.
Wannan ba problem ba ne. Lima ta damu da kai ne da yawa, shi yasa take maka night calls.
Na san ta damu da ni. Amma da notwithstanding ta san cewa ni ina da aure, kuma how will the other woman feel in ta ji ana kira na ina kuma magana da mace da dare? It's unfair.
Haka ne, haka ne. To yanzu ya ake ciki?
A taƙaice dai in gaya ma, tun jiya kuka take yi. Har na baro gida da safen nan tana ta kuka. Ka san damuwata? Damuwata yadda yaran nan za su yi perceiving abu. Ka san bai kamata a ce ‘ya'yanka sun fahimci cewa tsakaninka da matarka ko na ba. You know? Matsala ta kawai kenan wallahi.
Ka san abin sai haƙuri. Duk mata sun gaji wannan. In dai ka bijiro da mace cewar za ka ƙara aure ko ta sani, shi kenan za ka yi ta samun irin wa'annan problems ɗin tare da ita. Amma with time kuma zai zo ya wuce. Za ta zo ta yi accepting defeat ɗin ai.
Amma ka san yadda nake matuƙar son matata. Ba na son a ce an samu wata mishkila tsakanina da ita.
Abin da ke damuna ke.
Wai Adnan, ya kake yin wani abu ne kamar wani namiji ne? Ha! Ka gaya wa matarka cewar za ka ƙara aure. Komai ta fanjama fanjam. Be a man!
Hey, mind your language. This is my wife we're talking about. Iyali na ce.
Ya haƙuri, mai dokar da wasa nake yi.
Better, better, wanda ka mai da shi wasa. Wannan kuma takardar ta mishi ce.
Manaja ne ya ce in kawo maka, ka shirya boca ta ma'aikata don a biya su kuɗinsu.
Yanzu zuwa shi kina ke buƙatar bauta.
Yau.
Hai, wannan zafin kan da nake fama da shi.
Abu zan bani kai. An ban lima.
An gwamnati ba ta zo ba, ya ake yi? Kai ma na san kana tafi.
Bari koma office.
Yawa. Irin wannan kwalliya da aka ci unguwa zaki ne?
Wani irin unguwa kai aka yi ma ko baka yi ba da ita ba ne?
A'a, ni na isa yadda kika kyau haka ai dole in yaba.
To godiya nake yi. Ya aiki.
Yawwa, alhamdulillah.
Dama ina son ganin ka.
To ina jin ki.
Wai me yasa idan na kira wayanka baka ɗauka da daddare? Da zarar in ka shiga gida na fuskanci ka baka son ka riƙa ɗaga min waya. Wai tsoron matan nan taka ke ji ne ko yaya?
Kin ga ba tsoron matata nake ji ba. Ina kiyaye wasu abubuwa ne. Kin gane?
To amma dai ya kamata ka fito fili ma ka faɗa mata. Yau bikin nan fa ya rage sati 2. Ko dai ba aure na zaka yi ba ne wai?
Auren ki zan yi mana. Amma dan zan aure ki, ai bai dace a ce kuma ina cin fuskar matata ba ko? Daga wayar ki a gabanta ai kamar na ci fuskar ta ne. Ya kamata ki fahimci wannan.
To amma dai gwara dai ka faɗa mata. A to. Kuma tsoronta kake ji sai in sani.
Ba na tsoron ta, girmama ta dai nake yi saboda bai dace a ce matar da ka aura uwar 'ya'yanka kuka yi tsawon lokaci da ita kuma ka zo kana tozarta ta kana ci mata fuska ba.
Dama ranar da na kira ka kasa bacci na ce bari in kira su ɗina ko zan ji daɗi shine baka ɗaga min waya ba raina ya ɓaci.
Da kin kwantar da hankalinki, an kusa auren nan kamar yadda kika faɗa. Ana yin auren nan fa 24 hours muna tare da ke. Me ya rage kuma?
Da gaske ko?
A?
To shi kenan.
Ya zo kuma?
Godiya nake.
To yanzu dai soki a je wajen ice cream ɗinki.
To.
Eh?
To.
Bari a kai ki ki sha ice cream.
To.
Salamu alaikum. Yanzu na baki labari. Sannu. Ina momin ku take?
Tana ciki, ta ce ƙarfin yana mata ciwo.
Ba saki ta ke ciwo? To gashi na kawo muku.
Eh Daddy, ice cream.
Eh, ice cream na kawo. Kin ji? Bari mu nuna miki ko? Mubina, me ya faru da ke? Magana fa nake miki. Me ya faru da ke? Dan Hanan ta gaya min cewa kin ce ba kya jin daɗi.
Lafiya na ƙalau. Ba abin da yake damuna. Wa ya faɗa maka ba ni da lafiya?
Hanan ce ta gaya min.
Ba abin da yake damuna.
To shikenan, akwai juice ɗinki na kawo miki wanda kika saba sha na wanda ke so.
Ba na buƙatar shan juice. Na fi so ka faɗa min me dalilin ƙara yin aurenka? Kuma wace ce yarinya? Kuma ka sanar da ni daman tun da kana da ƙudurin yin haka ne.
Dan Allah dan Annabi ki bar wannan maganar. Kin ji? Bai kamata mu fara wannan maganar ba kuma.
Wace ce yarinya? Kuma ya sunanta?
To, sunanta Halima.
Yar gidan waye a garin nan? Waye babanta?
Babanta ba wani ba ne illa malamin sakandare ne, kuma yanzu a halin da ake ciki ma ya rasu.
Amma tuntuni kana da ƙudurin sake yin aure? Amma tun da muka ɗau tsawon shekaru tare da kai baka taɓa sanar da ni ba.
Me dalilinka na yin hakan? Ka faɗa min. Idan wani abu na ga zai yi maka, zan gyara.
Mun kai dai shekara ɗaya da haɗuwa da ita, amma kuma bai fi wata ɗaya ba da muka fara magana aure.
To me na maka?
Kin ga, biki mun wani laifi ba. Kin gane? Amma dai kawai buƙatar in yi auren ne ta taso. Kin gane? Da kin haƙura kin bar wannan magana da Allah.
To wani laifi na maka da har za ka ƙara aure daɗin ana? Na rage ka da wani abu ne?
Zancen ne bai zo ba sai wannan karan.
Amma me yasa tuntuni baka sanar da ni haka ba? Sai yanzu? Yanzu dole ka sake aure kenan. Saboda an ƙara maka matsayi a wajen aikinku. Kuɗaɗe sun shigo hannunka. Shi yasa kake so ka ƙara aure? Amma idan kai haka ka san cewa ka zalunce ni kuma ba kai min adalci.
Mun bi da bai kamata ki ringa irin wannan magana ba. Dan san ƙara aure shine na zalunce ki.
Na faɗa abin da ya fi azzalumi ma zan iya kiran ka da shi. Macuci kai.
Haka ne. Amma ki sani idan baki bani na yi wannan auren ba, ke ce kika zalunce ni tunda ni dai ina da hurumin in ƙara auren nan.
Na ce maka ina buƙatan ta ne? Ba na buƙatan abokiyar zama a tare da ni. Na fi so na zauna ni kaɗai a cikin gidanka na rayu ni kaɗai.
Da kuma mun bar wannan magana ina ganin za ta fi.